Zahara Zone Katsina Unit. To da farko muna so Malam Sirajo ya gabatar mamu da kanshi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sirajo Ibrahim, kamar yadda aka ji daga bakin babban ɗan jarida. Ina Abbas Musawi Sub Unit, insha Allah.
To, an Sirajo, tambayar da za mu fara ma shine wannan: a ina ka samu kanka a yayin wannan waƙiyar, kuma ya ka kasance?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali baitihi at-tayyibin tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na samu kaina a Zaria, Zaria kuma a Gyallesu, Gyallesu kuma gidan Malam Zakzaki Hafizullah. Yadda na kasance, kamar yadda sauran 'yan uwa, ina cikin al'ummar da ita wannan waƙi'a ta ritsa. To ƙila kamar na ba tambaya haƙƙinta.
To, insha Allah, kamar yadda aka yi magana, ya ka kasance a yayin waƙiya lokacin da ta same ka, ya kasance?
To ƙila in ɗan yi magana akan yadda na samu kaina lokacin waƙi'a. To kamar yadda na samu kaina shine, kamun ranar 12 ga wata muna Zaria a gidan malam. Ranar da 12 ga wata ta yi, watan mu guda daidai a nan Gyallesu gidan Malam Hafizullah. To lokacin da aka samu labarin cewa ga sojoji a Husainiya, to lokacin hankali ya tashi, saboda kamun zuwan sojoji ana shirin sanya tutai 1 ga watan Maulidi ne. To ana ta wannan shirye-shiryen, tunda ranar Maulidi ranar murna ce. Ana cikin wannan shirye-shirye sai aka samu labarin sojoji. To sai aka ma riƙa cewa hanya ta kawo su. Aka ce a ga su nan sun yi biret, sun aje kayayyakinsu daga tsallaken Husainiya, kuma suna ƙara yawa ne. To sai hankali ya riƙa tashi, ana to ƙila dai sun zo yin wani abu ne. To ana nan kawai labari ya muka ji ai zuwa yanzu ma an samu shahidi 32. Labarin farko kawai an samu shahidi 32. To sai ya zamana hankali ya ƙara tashi. To zuwa wani lokaci dama muna tsammanin zuwansu, tunda aka ga haka sai aka ce to ya kamata Harisawan da ke a Gyallesu su kuma su yi shirin tarbarsu idan sun zo. To wannan ya jaza yanayin zaman da aka yi na wata guda ya ɗan canza cikin ɗan lokaci. An tashi an samu akwai gyata-gyatai wanda muke da su, wanda ga masu zuwa wanda suka san Gyallesu akwai inda ake aje mutane wurin duty. To wannan ya canza, aka ƙara yawan mutane, kuma aka ƙirƙiri wani gate ɗin da wannan gate ɗin alhamdulillahi ya taimaka matuƙa gaya wurin tsaikon su zuwa inda suke so su je cikin lokaci. Wanda an samu buhunna, dama akwai ƙasa already, aka samu buhunna irin wa'annan na siminti, su ma an aje, aka yi cikin gaggawa aka ɗura aka ciccika su, aka zo irin aka irin gate ɗin nan da ake yi saman titi. To aka yi kuma aka aje Harisawa wurin. To muka ci gaba da jiran tsammani, ana cikin irin wannan yanayi zuwa kamar 10 haka na dare, kawai sai muka fara jin halbi. Ban mantawa a daidai lokacin muna tsaye da ni da sarkin gida da Malam Usman. Sai ya zama da muna tattaunawa, yanzu ga tun da safe ranar ba ta abinci ake yi ba, tun da safe Harisawa ba su ci abinci ba, ga wa'ansu sun yi double duty. To ya kamata a yi canjin duty, wa'annan da suke tun da safe daman kwana suka yi, suka kwana wurin duty, safiya ta yi aka tashi da wannan abin, sai aka ce to tun da su suka kwana su zo su ƙara yi, in suka tahe su huta gaba ɗaya. To sai ya zamana ashe abin ba tsayawa za yi ba. To sai ake cewa a yi canji. Muna cikin wannan tattaunawar sai halbi.
To ana yin halbin, sai ni kuma jarabawa da ta faɗa ma, aka ce ni zan tai can in gano inda ake halbin, in gano me ke faruwa. To ba yadda na iya, sai na tai. Lokacin da na je can gate ɗin Baladan, alhamdulillah, gaskiya 'yan uwa bakin gwalgwado an ɗan zo da Harisawa da Burazu. Dan akwai wa'anda ma ni ban san yadda aka yi ba, wasu mutanen Kaduna tun ranar Juma'a da daddare suka zo cikin Hilux suka tsaya. Ina kwance aka ce man ga wasu nan sun zo cikin mota. Na ce an masa magana? Aka ce a'a. Sai na taso, motar tana da haka da tinted, na ɗan yi knocking suka buɗe. Na ce ya aka yi? Suka ce su ma 'yan uwa ne daga Kaduna suke, wani mummunan labari suka ji, shi ya sanya suka taho. Na ce wani irin labari? Suka ce ai cewa aka yi gidan malam ba lahiya. Na ce to ai kun san gidan malam, kun ga gashi ga yadda yake. Suka ce eh, a yi haƙuri da Allah, da safe sai su koma gida. To ban san inda su suka samu wannan labari ba, amma dai abin da nake so in gwada, 'yan uwa ba laifi an ɗan zazzo daga gehe-gehen Zaria. Ban manta har 'yan nan garin na gani lokacin da aka fara waƙe. To sai ya zamana na tafi, yawan mutane tun da ƙofar gidan malam har gate ɗin Banadil ta inda sojojin suka shigo. Sai ya zamana ina zuwa, abin da na iske shaguna daga gehe-gehe haka suna cin wuta. To ba zai yiwu a lokacin ka ga su wane ne ke halbi ba, sojoji ne, 'yan sanda ne, 'yan daba ne, ba zai yiwu ka gane ba saboda da kwai duhun dare. Su kuma sun samu wuri sun ɗan ɓaɓɓoye. Halbi ko ta ina, tunda suka zo halbi kawai suke ko ta ina. Dan waƙar Nura Shahidi yana cewa abin ga harsashe kamar zubar fari ko. To ƙila rannan da yana nan da ya shaida kamar zuban farin, saboda ko ta ina zubo shi ake, kuna tsaye da mutum sai dai ka ga mutum ya faɗi. To ƙila ka ji kaɗan daga cikin irin yadda na samu kaina a Gyallesu. A taƙaice dai tunda suka zo ba zama. Aikin da ake yi, ƙila in ana yin aikin minti 10, to ya zama yanzu ya koma na minti 50 lokaci guda.
Insha Allah, Malam Sirajo, muna godiya. Wato wace irin gudunmawa 'yan uwan suka bada, musamman Harisawa, shi a yayin waƙi'a?
To ina ga ƙwandon mu tsaya akan 'yan uwa, saboda su Harisawa ai abin kansu ya faru. Magana a ce wai wace irin gudunmuwa Harisawa suka bada, sai dai ƙila aikin ka ne na jarida, ka cika aiki. Amma mutanen da idan aka ɗauko ƙilga wa'anda suka jikkata, wa'anda suka yi yawa Harisawa ne. Gidan malam ɗin kanshi tun kamun lokacin, inda za ka ƙilga mutum 50 gidan malam, to mutum 35 zuwa 40 duk Harisawa ne. Mai ma malam shara Harisi ne, mai mai wanki Harisi ne. Duk wani wanda za ka ga yana motsa wani abu gidan malam, mafi yawancinsu Harisawa ne. To me kake tsammani kamun a zo waƙi'a ta zo suna ba da irin wannan gudunmuwar? Me kake tsammani a lokacin da waƙi'a ta zo? Bayan wa'annan akwai duk unit na faɗin Najeriya gaba ɗaya, akwai adadin Harisawan da yake turawa duk lokaci, duk ƙarshen wata ya tura su, saboda mi? Jiran irin wannan ranar. Suna jiran ta, to ga ta ta zo, me kake tsammani? To gaskiya Harisawa abin da ake tsammanin su, ni a fahimta ta, sun yi bakin ƙoƙarinsu, sun cika alƙawari. Da fatan mu ma da muka rage, Allah zai nuna mu lokacin da namu alƙawarin zai cika. ‘Yan uwa kuma da kake magana, su ma bakin gwalgwado sun ba da gudunmuwa. Harisawa suke tsarawa, suke shiryawa, suke shiga gaba a yi, suke ce ma 'yan uwa kaza. Ban mantawa, daga cikin gudunmuwar 'yan uwa akwai wani dattijo, wani kamar ko Bayarabe ne, yana da zama gidan malam sosai, baraza ne shi. To lokacin da ake so a tafi gaba a koma wannan gate ɗin na inda aka yi babban gate ɗin nan na wurin Mani mai shayi, saboda lokacin da safiya ta yi, duk 'yan uwan da ke can bakin hanya har zuwa gate ɗin Mani mai shayin gaba ɗaya an kama wasu, wasu kuma sun yi shahada. To lokacin sai wasu 'yan uwa suka koma can daga ƙasan gidan Malam Maina suna slogan.
To sai Harisawa suka ce ba nan ya kamata su tsaya ba, su taho a tai. Tunda a daidai wannan lokacin 'yan uwa kamar an riga an gaji. Ban mantawa tun ana kabbara ta kai gaba iya kabbara, wani ɗan uwa ya je ya samo irin mega ɗin nan ya zo da ita, yana kabbara ana ansawa. To ta kai ga ita ma mega batirin ya ƙare, babu yadda za a yi, dole aka tsaya aka dai yi tsaitsaye. Lokacin ga su muna kallon su, su ma suna kallon mu. Mutanen da da ba mu ganin su, amma ta kai yanzu gaba da gaba suna ganin mu, muna ganin su. To duk wannan gudunmuwar Harisawa ita ta kai wannan, aka kai ga wannan matsayin. 'Yan uwa sun yi ƙoƙari saboda 'yan uwa sun ɗan zazzo, za ka ga matasa da dattijai wanda su ba Harisawan ba ne, amma za su zo wurin Harisawa su ce ga mu mun zo, sai a sa su abin da za a yi, a ce ku te ku yi kaza. Wasu kuma already da sun zo kawai za ka ga sun tafi sun tunkari inda ake abin. Saboda haka 'yan uwa ma sun ba da gudunmuwa bakin gwargwado.
Insha Allah, Malam Sirajo, tambaya ta ƙarshe, wace irin gudun wannan, wane irin darasi ne ke gani ya kamata Harisawa su ɗauka a yayin wannan waƙi'a?
To babban darasi wanda na ɗan yi idiraki a cikin ita wannan waƙi'a shine biyayya da sadaukarwa. Harisi ya zama kowane lokaci cikin shirin biyayya da sadaukarwa yake. Idan kau ba za a in haka bata samu ba, to an yi ma aikin tarnaƙi. Babban darasi shine Malam Turi, Allah ta'ala ya ƙara mashi kariya. Gaskiya yana ɗaya daga cikin mutanen da suka bani darasin da har abada ba zan manta da shi ba a wannan waƙi'ai. Ban mantawa muna tare da Malam Muhammad, hadimin Malam Maina, sai ya ɗaga waya ya ce min Malam Turi ne ya kirawo shi, ya ce ga nan ya taho, ya ma kusa zowa, ta ina ne ya kamata ya shigo? Saboda a wannan lokacin labarin da ke yawo babu wata hanyar shigowa, an zagaye Gyallesa kaf da sojoji. To shi Malam Turi kun ga duk da ya san da wannan labarin, sai ya tashi sai ya tafi. Sai da ma ya kusanto Zaria sannan ya kirawo ya ce ga ni nan, ta ina zan shigo? Sai ya zamana Malam Muhammad ya gaya mai ya ce ka shigo ta wurin FCE. To da ya zo sai ya kirawo shi sai ya ce gashi ya zo. To tare da ni muka tai muka taho da Malam Turi. Sadda ya shigo, yana zowa bai nihi inda malam yake ba. Yana zowa yana hitowa daga mota sai ya nihi inda ake halbin. To sai ƴan uwa ya zamana sai ƴan uwa ya zamana Harisa suka ga a'a, malam abin da ya sa ya nihi wurin bai san halin da ake ciki ba, ya kamata a hana malam zuwa. Sai wasu daga cikin Harisawa suka biyo shi suna cewa Allah gata malam, ya kamata ka je can. Sai ce a'a, ai wa'annan mutanen ba a san me suke nihi ba, yaushe za su zo, me suke nihi, wanda aje. Sai suke cewa Allah gata malam, wurin bai zuwa saboda daga nesa suke halbin mutane, ba su sauraron kowa. Sai ce lallai shi sai ya je. Yana tahiya ba tsayawa yi ba, ana magana ana sa'insa, tahiya yake yi, yana tahiya ana bin shi ana mai magana. Daga ƙarshe dai aka ga dole zuwa za yi, kawai sai aka yi kwabarin ɗin shi aka zagaye shi aka hana shi tahiya. Sai ya tsaye aka ce don Allah malam ka yi haƙuri, su malam sun hito za su je sa tuta, aka gaya masu halin da ake ciki su yi haƙuri, suka haƙura. Sai ya ce ai su malam su malam ne, amma mu ba za mu yarda wannan abin da ake yi ya ci gaba da faruwa ba. To nan dai da aka hana shi tahiya aka yi ta begin aka ana gama shi da Allah, sai kwana inda aka tsaida shi wallahi an halbi mutane sun yi a ƙilga daga inda aka tsaida shi, amma shi Allah ya hana a yi halbin. To babban darasin da na ɗauka, watakila da mun yi haƙuri mu da muka ɗan bi bayan shi yana tahiya, mu ta tahiya, ƙila yana iya zuwa har yayi maganar da su.
Saboda shi ba irin mu ba ne, ya sha bamban da mu. To amma mu ko muka yi kwabarin muka hana ya je. To inda wani darasin da na gani wanda sai dai wanda bai kai wannan ba gaskiya. Wannan shine babban darasin da na tsinta.
Insha Allah Malam Sirajo, muna godiya. Sai 'yan uwa a yi haƙuri kasantuwa ƙarancin lokaci. To insha Allah za mu maida program ɗin ga masu shi. Assalamu alaikum wa alihi ɗayyibin ɗahirin.